Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Sanadin Kama, wallafar Ruqayya Ibrahim Lawal. Washe gari tun ƙarfe 8 suka shirya tare da shiga motar abokin Samir ɗin ya ja su zuwa cikin birni bisa ga jagorancin Sakina da take nuna musu hanyar, suka isa gidan su Zinnira. Da sallamarsu suka shiga gidan. Ta ƙofar shiga ɗakin Mimi ta toshe hancinta saboda wani irin ɗoyin bala'i da yake kawo hancinta ziyara. Da haka dai ta yi ƙarfin hali suka ƙarasa shiga cikin ɗakin bayan an musu izini daga ciki. Suna shiga suka same su a kwance ita da mahaifiyarta cikin wani hali na azabar ciwo da raɗaɗi. Jikinsu duk wasu marorai ne, sun ja ruwa sun cika fam. Wasu ma sun farfashe suna ta jini har da tsutsotsi. Sai da tsigar jikin Mimi ta tashi sakamakon yin tozali da wannan tashin hankali, musamman da ya kasance ko a mafarki bata taɓa ganin ciwo irin wannan ba. A cikin ɗakin kuwa ba komai sai ledar ƙasa, da alama komai nasu ya ƙare garin neman magani. "Sannu mama, ya jiki?" Suka haɗa baki wurin faɗa. Kai kawai ta iya ɗaga musu alamar ta amsa gaisuwarsu. "Sannu Zinnira, Allah ya kawo afuwa." Mimi ta faɗa cikin tausayawa, hawaye na gangaro mata. Da ƙyar Samir ya iya buɗar baki ya gaida su, sai Allah Allah yake yi a tashi a tafi, domin cikinsa ya fara hautsinawa saboda tsabar ɗoyin ruwan marurin. Da ƙyar Zinnira ta yunƙura ta tashi zaune tare da sakin wata ƙarar azaba saboda fashewar wani maruru da ke mazauninta a lokacin da take ƙoƙarin zama. Kallon Mimi ta yi, idanuwanta na zubar da hawaye, ta ce, "Da Allah ki yafe min mana, Anti Mimi. Na san wannan ciwon shine ajalin mu ni da innata, domin muna girbar sakamakon abin da muka shuka ne. Dan boka ya faɗa mana hakan za ta faru dama." Shiru ta ɗanyi na wani lokaci kafin ta ci gaba da cewa, "Mu ne silar lalacewar farin cikin rayuwar aurenki a gidan Bassam. Duk abin da su innar mu suka yi miki bayan kansu ba ne, aikin sihiri ne wanda mu ne muka kulla shi don a fidda ki daga gidan ne in shiga. Shi ma Bassam muka tafi wurin boka muka sa ya raba soyayyar ku. Sannan mun saci kuɗin sa waɗanda duk rabin su naki ne da yake karɓa a hannunki, amma a yau babu ko sisi, duk sun ƙare wurin neman magani." Tana gama faɗin hakan ta fashe da kukan nadama, tana ƙara neman yafiya a wajen Mimi. Ko da Samir ya ji haka sai kawai ya miƙe cikin wani irin yanayi yana doɗe hancinsa da azabar ɗoyi ya kusa nakasta masa shi. Ga kuma wata irin tsanar matar da yake ji a ransa, musamman a yanzu da ya samu labarin cewa su ne suka jefa rayuwar Mimin sa kunci. Don haka bai jira komai ba ya fice daga gidan rai a jagule. Mimi ta tausaya musu matuƙa, cikin kuka take faɗin cewa, "Na yafe muku dukan abin da kuka yi min. Sai dai wannan ya zama ishara a gare ku, domin Allah baya yafe haƙƙin wani kuma yana karɓar addu'ar wanda aka zalunta. Yauwa gari ya waya. Ni na yi aure, na samu wani mijin wanda ya fi Bassam komai ma kamar yadda kika gani. Ke kuma fa?" Ta ƙara zancen tana kallon Zinnira. "Na yi hasara, na cuci kaina." Zinnira ta amsa mata cikin kuka. Kuɗi ta ciro a jakarta, bandar ɗin 500 ta ajiye a gaban Zinnira ta ce, "Ga wannan, kwa sayi magani." Daga haka suka miƙe suka fice daga gidan suka bar ta a nan zaune tana nadamar rayuwa. A mota Mimi ta sha kuka da ke dai abin kuka baya mata wahala. Allah sarki rayuwa, Allah kenan. Sarki buwaye gagara misali, ikonsa yana kan kowa da komai. Wai yau ni ce makiyana a baya suke kuka suna roƙon gafarata. Gaskiyar 'yan magana da suke cewa mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Abin da ya baka dariya wata rana zai baka tsoro. Mimi ce ke wannan zancen a zuciyarta, a fili kuwa cewa ta yi, "Kai, Allah ya raba mu da aikin da na sani." Samir ya amsa da "Allahumma amin." Suna isa Kalgo suka ajiye Sakina, ta yi wa innar musallama tare da ɗaukar kayanta ta fito waje gun mota. Har bakin mota innar mu ta raka ta, tana yi wa Samir godiyar riƙe mata jikokinta da yayi da amana tare da yi musu addu'ar samun zaman lafiya mai ɗorewa. Ai duk mai son uwa dole ya so ‘'ya'yanta, matuƙar son na gaskiya ne. Samir ya faɗa tare da ciro kuɗi a aljihun wandonsa ya miƙa mata. Ta karɓa tana godiya tare da ji a ranta cewar Samir magana ya yaɓa mata. Suka yi sallama suka hau mota suka miƙi hanyar Sokoto, inda Bashir abokin Samir ɗin zai ajiye sa a airport. Bayan wani ɗan lokaci daga dawowarsu daga birnin Kebbi, ta koma bakin karatunta yayin da Samir yake zaune a gida zaman jiran aikin da yake buƙata. A ɓangaren Momi kuwa zaman Ruma a gida ya fara damunta, yanzu kimanin wata 2 kenan tana zaune a gida amma bai zo ya maida matarsa ba. Don haka ta shirya ta je gidan Hajiya Hafsat domin ta raka ta gidan malamin su a yi mata aikin da Sahin zai maida Ruma ɗakinta. Bayan sun je ne ta kokawa malamin nasu cewa Wancan asirin da ya musu ya karye, kuma duk abin da ta samu daga hannun sarikin nata ta cinye shi. Gashi ya daina bata abin sa, har ma da guzarin sake ya haɗo ‘yarta da shi. A nan ne malamin tsibbin nasu ke mata bayanin cewa sai dai fa ta yi haƙuri, domin yanzu akwai tsari sosai a jikin ahalin gidan baki ɗayansu, babu wanda za su iya taɓawa a ciki. Nan fa suka yi ta cin mutunci tsakaninta da malaman. Ta gaggasa masa maganganu masu zafi, wai ya ci kuɗin ta banza. Dama ya san aikinsa ba mai garanti ba ne, don haka bata yafe ba. Har da ce masa ɗan akuya, shi ko ya ce ta je za ta gani. Haka suka baro ƙauyen da malamin yake. Hajiya Hafsat na cike da tsoro domin kalaman malamin nata sun ruɗar mata da ciki. Ta san shi sarai zai iya yin komai akan wannan maganar. Sai kirjinta ke harbawa da ƙarfi. Dama kuma ita ke tuƙi. Suna shigowa garin Abuja kan babban titi motar ta ƙwace mata. Tun daga nan ba su kuma sanin inda kansu yake ba, sai farkawa suka yi suka gansu a gidan asibiti. Ko da labari ya riski Roma, hankalinta ya tashi matuƙa, da kukanta ta isa asibiti don ganin halin da mominta take ciki. A asibiti ne ta kira abbanta ta shaida masa. Haka ta kira su Yaya Sunil da Suhail daga makaranta suka wuce asibiti don ganin momin nasu. Abban su ma washe gari ya zo, su ma iyalan gidan Alhaji Salman sun girgiza, musamman Mimi, duk ta fi su shiga damuwa. Kowa na gidan ya damu idan ka ɗauke Sahin, domin shi kam ko a kwalar rigarsa. Washe garin ranar da suka samu labarin da yamma suka je asibiti don dubiya, a can suka tarar da Abban Roma, a nan ne kuma asirin Momi ya tono, domin Abban Roma ya tambayi dalilin fitar da ta yi ba tare da saninsa ba har hakan ta faru. A nan ne Hajiya Hafsat ta fallasa asirin dukkan wata badakala da kulle-kullen da suka yi tare, ta kuma roƙi gafarar Alhaji Salman da iyalansa. Abban Roma ya ji zafi da raɗaɗin wannan abun matuƙa, take a gurin ya ce ya sake ta saki ɗaya, domin a cewarsa ba zai zauna da mushrika ba. Yana sakin ta ya juya abinsa, a ranar ma ya bar garin. ‘Ya'yanta sun yi kuka sosai har sun gode wa Allah. Mimi ta kira mamanta tana kuka, ta shaida mata halin da ƙanwarta ke ciki. Mama ta tausaya wa ƙanwarta ta matuƙa, da haka ta shaida wa Mimi cewa zuwa jibi za su iso Abujan ita da baba insha Allah. Daga nan ma sai su ga ɗakinta. Bayan kwana 2 mama da baba suka zo Abuja, har lokacin Momi na asibiti domin ta samu gocewar ƙashi a wasu gaɓanta. A wannan zuwa nasu ne komai ya daidaita, a na asibitin Momi ta nemi yafiyarsu. Cikin sa'a kuwa dukkaninsu suka yafe mata, komai ya wuce kamar bai faru ba. Mama ta shirya da 'yar uwarta suka dawo kamar da, bayan kwanaki 2 suka koma Kano. Momi kuwa ta ci gaba da jinyarta yayin da Roma ke kulawa da ita. A cikin zaman jinyar da take ne wata rana Sahin ya zo har asibitin ya duba jikin Momi, ya kuma ce ya mayar da aurensa da Roma. Nan take Momi ta nemi yafiyarsa, shi kuma ya yafe mata. Bayan wani dogon lokaci aka sallame ta daga asibitin ta koma gida. Tun daga lokacin Momi ta tuba ta koma ga Allah, tana roƙon gafararsa na shirkar da ta aikata a baya. Mimi kuwa ta ci gaba da karatunta cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, yanzu ba ta da sauran wata damuwa, duk matsalolinta sun kau, tsakaninta da mijinta kuwa sai san barka. Bayan shekara ɗaya, Samir ya samu aiki a ƙasar Dubai, don haka ya fara shirye-shiryen tafiya, amma ita Mimi a nan Abuja zai barta har ta kammala karatunta, wanda ya rage saura shekara ɗaya. 'Yan biyu kuwa yanzu shekarunsu 2, sun yi wayo abinsu har suna magana da gudu ko ina. A ranar wata Laraba, Samir ya yi sallama da iyayensa da 'yan uwansa domin a ranar ne jirgin su zai ɗaga zuwa Dubai. Bayan tafiyar Samimu ta sha kuka domin gani take yi kamar ba zai dawo ba. Tunawa da ta yi da lokacin da suka rabu da Bassam lafiya ƙalau cikin ƙaunar juna, sai gashi an dawo mata da shi cikin mawuyacin hali kuma ya mutu a gaban idanuwanta. Wannan abin ya tsaya mata a rai sosai, duk lokacin da ta tuna shi sai ta zubar da ƙwalla tare da yi masa addu'ar samun gafara. To yau ɗin ma haka ne, a bayyane ta ce, "Allah ya ji ƙanka uncle, Allah ya yi maka rahama uban ‘ya'yana, ka tafi ka bar ni da marayun ‘ya'yanka. A yau wanda ke kulawa da su ma ya tafi, banda tabbacin sake haɗuwa da shi," ta faɗa tana rushewa da wani sabon kuka. Bayan tafiyar Samir da kamar sati 3, Mimi ta fara laulayi, wanda ashe ko da Samir ɗin ya tafi tana da cikin wata ɗaya. Sai dai a duk cikinsu babu wanda ya lura da hakan, ciki kuwa har da ita kanta Mimin, wanda sai a yanzu ne ta lura da hakan, amma sai ta yi gum da bakinta bata faɗa wa kowa ba. Har shi Samir ɗin gudun kada ɗoki ya hana shi gudanar da aikinsa cikin nutsuwa. A Dubai kuwa Samir yana gudanar da aikinsa cikin ƙwarewa da jajircewa, ya ba da himma sosai ga aikin nasa. A wannan karan zaman Dubai yana yi masa daɗi sosai ba kamar wancan zaman ba. Ko dan yanzu babu damuwar komai a tare da shi ne, kullum yakan yi waya da ahalinsa da kuma matarsa har ma da 'yan biyu. A ɓangaren Mimi kuwa ta ci gaba da rainon cikinta da kuma tagwayenta ba tare ta nuna gazawa ba. Mami ce ta lura da yadda yanayin Mimin yake canzawa, abinka da manyan mata, nan da nan ta fahimci cewa Mimi tana da juna biyu. Wani lokaci da yamma Mimi ta shigo sashen Mami A lokacin Mami tana zaune akan dining table tana cin shinkafa da wake da mai da yaji, wanda ta sa aka girka mata saboda marmari. Mimin da bata fi daƙiƙu 2 da isowa wurin ba, ƙamshin abincin ya daki hancinta, nan da nan zuciyarta ta fara tashi tana yunƙurin yin amai. Da gudu ta nufi ƙofar da za ta sada ta da ɗaya daga cikin bedroom ɗin da ke cikin ƙaton falon, don ta samu ta shiga ban ɗaki ta amayar da abin da ke cikinta. Can bayan wasu mintuna sai ga ta ta dawo falon. A lokacin har Mami ta rufe abincin ba don ta ƙoshi ba, ta wanko hannunta. Sai don gudun abin da zai sake faruwa bayan dawowar surukar ta wajen. Tana shigowa falon, Mami ta kalle ta da murmushi tana faɗin, "Sannu 'yata, zo ki zauna a nan." Bayan ta ƙaraso ta zauna kusa da Mami. Tana sauke ajiyar zuciya, Mami ta kalle ta tana cewa, "'Yata, ko dai mun samu ƙaruwa ne?" Tafin hannunta ta saka ta rufe fuskar ta alamun jin kunya. Da ta so ta bagarar da zancen, ba wai kuma dan bata gane me mamun take nufi ba. A'a, sai dan kawai tana tsananin jin kunyar ta ne, wanda hakan ne ma yasa ta rufe idanuwanta. Yar dariya Mami ta yi da ta fahimci hasashen ta gaskiya ne. Cikin matuƙar jin daɗi ta ce, "Masha Allah, Allah ya nuna mana lokacin fitowar wannan bebin lafiya. Wannan daddaɗan labari ne. Kin faɗa wa Sam kuwa?" Gyaɗa kai ta yi alamar a'a, ta ce, "Haba, no wonder. Shi yasa ban ga ya fara zumuɗi ba, aiko ya kamata ya sani." Sai lokacin ne Mimi ta ce, "Mami, na san halin yaya Samir, yanzu ana faɗa masa wannan zancen zumuɗi zai hana shi gudanar da aikinsa cikin nutsuwa. Shi yasa na yi shiru." Daga haka suka ajiye wannan maganar suka zaro wata chapter. A taƙaice dai Samir bai samu labarin cikin Mimi ba sai da ya kai wata 5. A nan ma ba faɗa masa ta yi ba, shine ya lura da hakan lokacin da suke video call. Da ya kasa jurewa saboda tsegumin da yake ciyo shi, sai yake tambayar ta, "Sweetie na, yaya, ko dai mun samu ƙaruwa ne?" Bata ce komai ba sai murmushin da take yi. A nan ne ya tabbatar da zarginsa, duk da cewa cikinta ba mai girma ba ne sosai, amma ga dukkan wanda ya yi mata kallon nutsuwa zai iya ganin sa. Dama dai ya tambaye ta ne don kawai ya tabbatar da abin da idanuwansa suka gane masa. Aiko da ya tabbatar, wani tsantsar farin ciki mara misali ne ya lulluɓe shi. Tun daga ranar sai ya kasance ba shi da wani aiki sai jibgowa bebinsa kaya, kuma ya gani mai kyau na jarirai sai ya sayi wanda zai yi daidai da sawar maza ko mata ya ajiye. Daga wannan ranar ne kuma ya fara ƙirgen watannin da suka rage na haihuwa, sai zumuɗi yake yi. Lokacin da cikin Mimi ya shiga wata 9, Samir kasa haƙuri yayi har sai ta haihu sannan ya koma Najeriya. Don haka ya harhaɗa kayansa ya dawo Najeriya zaman jiran bebinsa. A ranar da cikinta ya cika wata 9 da sati 2, ta haifi ‘yarta ƙatuwa, masha Allah. Samir ya yi matuƙar farin ciki da wannan haihuwar da yake a asibiti ne ta haihu. Su Momi da Ruma sai Mami su ne tare da ita a ɗakin bayan an gama shirya ta ita da jaririyarta. Samir ne ya shigo ɗakin fuskarsa cike da annuri. Baya da burin da ya wuce ya ga fuskar ‘yarsa. Cikin hanzari ya isa gun Mami da ke riƙe da ‘yar a hannunta, ya miƙa mata hannu. Ba ko kunya ya ce, "Mami na, miƙo min ‘yata na ji ɗuminta." Har rasa Mami ta yi ta nuna masa Momi da ke zaune a wajen da ido alamar ya gaida ta. Amma ina, shi yanzu ba gaisuwar bace a gabansa, ‘yarsa yake muradin ji a tafin hannunsa, don haka yi mursisi. Ita ko Mami ganin yayi kunnen uwar shegu da nunin da take yi masa, sannan ya ƙi janye hannunsa, ya sa ta haƙura ta miƙa masa ‘yar, tana mai jin kunyar abin da ya yi. "'Ya'yan zamani ba su da ta ido," ta faɗa a cikin ranta. Cikin azama ya karɓi ‘yar ya rungume ta tsamtsama ƙirjinsa, sai ko ga hawaye, faɗi yake, "Alhamdulillah, Allah abin godiya, ashe ina da rabon ganin wannan ‘yar." Matsawa kusa da Mimi da ta fito daga ban ɗaki yayi yana faɗin, "Sweetie, ashe da rabuwa tsakaninmu? Ashe rabon wannan ‘yar ne ya saka na nace wa soyayyarki, shikenan yanzu mun zama jini da tsoka, dama can kina cikin ahalinmu." Da alama ya manta da mutanen da ke cikin ɗakin. Ganin haka ya saka Mami da Momi suka bar musu ɗakin. Mami na share ƙwallar tausayi saboda tunawa da ta yi da rayuwar da ɗan nata ya shiga a baya. Tun a asibiti Samir ya yi wa ‘yarsa huɗuba da sunan Ruqayya, wato sunan ƙanwarsa marigayiya Real Mimi. Za su dinga kiranta ne da Little Mimi. Bayan Mimi ta huta sosai aka sallame ta daga asibitin suka koma gida. Tun ranar da ta haihu Momi ta tare a gidan domin a cewar ta ita ce za ta kula da ‘yarta da kanta kafin ƙarasowar mutan Kano. Da yake har lokacin Abban Suruma bai sako ba bare ya mayar da aurensa. Ana saura kwana 3 suna 'yan Kano suka zo. Ranar suna aka yi shagali sosai, Naira ta yi kuka domin kam an kashe ta a sunan 'yar gata. Maroƙa sun yagi rabonsu. A wannan ranar gaba ɗaya iyalan gidan Alhaji Salman suna cike da tsantsar farin ciki, kuma sun yi wa Allah godiya da ya dawo musu da walwalarsu a lokacin da ba su yi tsammani ba. Da farko ya aiko musu Zuhura a matsayin wacce ta zama jagorar dawowar musu da sumamman farin cikinsu, yanzu kuma ya azarta su da samun 'yar da take kama sak da mimin su. 'Yar kuma da ba su da ita a family ɗinsu.
Babu abin da za su ce sai dai su ƙara gode wa mahaliccin bayi mai jin ƙai da rahama ga bayansa. Bayan taron suna ya watse da kamar sati 2, Dadi yayyayi da Samir ya koma bakin aikinsa amma ya ƙi. Ya kafe shi lallai ba inda zai je sai tare da matarsa. Mami kuwa ta yi tsayin daka akan cewa babu inda zai je da Mimi har sai ta yi kwana 80 da haihuwa, don haka ya je kawai. Wasa-wasa ƙaramar magana ta zama babba, domin yanzu kusan wata ɗaya kenan amma Samir ya ƙi komawa. Daga gun aikin nasa ma sai kiransa ake yi ana buƙatar ya dawo amma ya ƙi. Ganin haka ya sa wata rana da yamma Dadi ya samu Mami akan maganar, ya ce, "Mamin yara, ki yi haƙuri ki ba wa Sam matarsa ya tattara ya tafi, domin wannan al'ada ce ba addini ba. Kuma ma ai ta yi 41, idan ma baki amince da hakan ba sai mominta ta shirya su tafi tare. Hakan zai fi mana kwanciyar hankali." Da farko Mami ta so ta yi gardama, amma kasancewar wannan ba ɗabi'ar ta bace yin musu da mai gidanta, don haka ta haƙura ta ce, "Shikenan Alhaji, tunda ka faɗi haka, sai a nema wa Momi visa ta bi su can ɗin, tunda dama ai ba ta da miji a yanzu." Da wannan shawara suka kawo ƙarshen maganar tafiyar, kowa ya fice zuwa yin sabgar gabansa. Da dare Mami ta kira Samir ta shaida masa shawarar da suka yanke ita da dadinsa. Bai musa ba saboda shi ma zai so matarsa da 'yarsa su samu kulawar da ta dace a wannan stage ɗin, wanda shi ba zai samu damar yin hakan ba saboda aikinsa. Ya ce, "Na gode Mami, Allah ya ƙara girma, sai a faɗa wa Momi ta shirya da wuri ko?" Yana gama faɗa ya miƙe don zuwa makwancinsa. Ali Salman da kansa ya nemar wa Momi visa. Ta kuwa shirya tsaf, bayan sati 2 ta yi sallama da 'ya'yanta ta bi su ƙasar Dubai. Da yake zuwa lokacin Mimi ta kammala digirinta har da bautar ƙasa ta gama, sai kawai ta bi mijinta zuwa ƙasar Dubai. Bayan saukarsa a Dubai, rayuwa mai daɗi suke shimfiɗawa cike da so da ƙaunar juna. Ganin 'yan biyu sun yi baki sosai yanzu shekarunsu 3, hakan ya saka Samir ya nema musu wata makaranta mafi kusa da gidansu ya sanya su. Bayan wani ɗan lokaci, Mimi ta shiga jami'ar da ya kammala don yin masters ɗinta a nan. Su Momi an zama mutanen Dubai, sai shanawa take yi abinta. Wata rana da dare tana kwance tare da 'yan biyu akan gadonta ta shiga tunani, Allah karimu, wai yau ita ce a cikin dukiyar Alhaji Salman, ko ta ce ta ɗansa, tana watayawa yadda take so. Tabbas da ta san da zuwan wannan ranar da ba ta yi gangancin faɗawa shirka ba. Ashe gajen haƙuri ta yi ta fitar da maitarta a fili. Ashe wannan lokacin da take fata har ta kauce hanya a kansa zai zo mata cikin sauƙi da ta kwantar da hankalinta. Ashe abu in rabonka ne a duniya dole sai ka same shi. In ma ka kwantar da hankalinka ya zo maka ta halastacciyar hanya, ko kuma ka sanya garaje ka same shi ta gurɓatacciyar hanya. Istighfari ta soma yi tana faɗin, "Allah ka yafe min, hakika a baya ina cikin ɓata mabayyaniya," ta faɗa a fili. Sannan ta miƙe cikin dabara, ta ɗauki Afif da ke rungume a ƙirjinta, ta maida shi kan gadonsu da yake kusa da nata, sannan ta ɗauke Afan ta mayar da shi can shi ma. Bayan kamar wata 3 da komawarsu Dubai, wani tashin hankali ya kunno kai a cikin rayuwarsu. Ba komai ba ne ya ɗaga hankalin dukkaninsu face rashin lafiyar da Samir yake yi, wanda a hankali ciwo ya fara shigarsa. Abin ya fara masa ne da yawan kasala, wasa-wasa ciwo sai daɗa gaba yake yi. Yau kusan satinsa 2 kenan baya fita aiki, sai dai ya ba da uzuri akan cewa ba shi da lafiya ne. Duk da cewa a zahirin gaskiya ba wannan ne karo na farko da Samir ya fara fuskantar irin wannan matsalar ba. Tun bayan tafiyarsa Dubai a karo na biyu bayan aurensu kenan ya fara jin wannan yanayi, sai dai a tunaninsa ko gajiyar aiki ce da sauran abubuwan da ba a rasa ba. Amma zuwa yanzu ya tabbatar wa kansa cewa akwai wata cuta da take addabarsa a killace a cikin jikinsa. Don haka ya yanke shawarar zuwa ganin likita. Yana daga kwance kan gadonsa ya kalli Mima da ke zaune daga gefe can tana sharar hawaye ya ce, "Ki daina kuka sweetie, cuta fa ba mutuwa ba ce. Yanzu dai ɗauko wayata ki kira min abokina Dr. Sadiq, ki ce na ce ya zo ya kai ni asibiti." Ya ƙara she maganar da ƙyar, da alama yana shan wuya sosai. Hannayenta sun kasa tsayawa, bata iya cewa da shi komai ba. Sai janyo wayar da ta yi ta danna wa Dr. Sadiq ɗin kira. Ringin ɗaya a na biyu ya ɗaga kiran, ta shaida masa saƙon abokin nasa. Cikin hanzari ya fito daga asibiti ya nufo gidan Samir. Ganin yanayin Samir ɗin ya ruɗar da shi sosai, saboda haka babu jinkiri ya saka shi a mota. Mimi ma ta faɗa motar hankali a tashe. Sadiq ya tada motar cikin hanzari ya nufi asibitin da yake aiki. Yayin da suka bar Momi a gida ita da yara sai mai aikin gidansu. Gwaje-gwaje da aune-aune aka hauyi masa, sannan aka shiga bashi agajin gaggawa kafin fitowar sakamakon binciken. Hankalin Mimi a tashe yake, ta kasa tsaye ta kasa zaune, sai zariya take yi a harabar asibitin tana hawaye. Gani take yi kamar za ta rasa shi kamar yadda ta rasa Bassam a rana mai kamar ta yau a wuri irin wannan. Bayan wani lokaci sakamakon gwajin ya fito, nan take aka gano cutar hanta ce a jikinsa.
A nan Dr. Sadiq yake yi mata bayanin hakan ya faru ne sakamakon shan giya da ya ɗauki lokaci yana yi a baya. Hankalin Mimi idan ya yi dubu ya tashi, ta miƙe daga kan kujerar ofis ɗin da take zaune, ta fara yin safa da marwa a filin ofishin tana kuka. Dokto na ƙoƙarin yi mata bayanin mafita, amma ina, bata saurare shi ba, sai ci gaba da kukanta take yi tana faɗin, "Shikenan, yanzu kai ma yayi Samir, haka zan rasa ka kamar yadda na rasa uncle. A baya na rasa uban 'ya'yana, yanzu kuma zan rasa jigon su wanda ya tarairaye su kamar 'ya'yan cikinsa. Kuma zan rasa uban 'yata a karo na biyu. Kada ka mutu ka bar ni a ƙasar da bani da kowa sai kai da 'ya'yana. Ya Ubangiji, kada ka ɗora min ƙaddarar da ba zan iya cinyewa ba." Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta kasa ƙarasawa, sai komawa da ta yi ta zauna inda ta tashi daga farko. Dr. Sadiq bai haƙura ba, ya shiga rarrashinta, da ƙyar ya ciyo kanta da kalaman tausasa zuciya domin ya samu ya sanar da ita mafita. Hakika ya tausaya mata matuƙa a cikin irin yanayin da ta riski kanta. Bayan ta tsagaita da kukan ne ya gyaran murya sannan ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, akwai mafita ɗaya. Mafitar kuwa ita ce a yanzu sai dai a ɗora shi akan magani domin cutar bata riga da ta yi nisa ba. Idan ya shanye maganin bai ji sauƙi ba, sai a yi masa aiki." Jin wannan zance ya ɗan samar mata da nutsuwa, amma ba don hankalinta ya kwanta ba. Ranar asibiti ta kwana, duk da Dr. Sadiq ya shaida mata cewa suna da masu kulawa da marasa lafiya, ta je gida kawai. Amma haka ta kafe sai da ta kwana. Sai dai ta yi waya ta shaida wa Momi halin da ake ciki. Ita kuwa Mami ta kira Momi da Mama ta shaida musu domin su taya su da addu'a. Mu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.